وكم أعدى الأجرب الصحيح. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم ما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأعوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka, ina yi wa kaina wasiya da ku da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, da ba da muhimmanci da mai da hankali zuwa ga abin da shine sa'ada da mafita ga rayuwar al'ummarmu ɗaiɗaikunta da kuma yadda take a dunkule baki ɗaya. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, a daidai waɗannan kwanaki da muke fuskanta, muke shirin shiga sabuwar shekara na darasi a makarantu na nizamiya na ƙasa baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan sabuwar shekara na shiga na komawa makarantun 'ya'yanmu ya zamo mai albarka, wacce take ɗauke da buɗaɗɗun ƙofofi na cin nasara da dacewa. Lallai saboda wannan munasaba mai albarka, ya zamo ya kamata a gare mu mu tsaya mu dubi waɗansu matakai kamar haka. Matsaya ta farko ita ce, ya ku bayin Allah, mu yi dubi zuwa ga falalan ilimi da kuma abota ilimi ɗin. Allah maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani mai girma ya ce: "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun?" Shin yanzu waɗanda suke da sani da waɗanda ba su da sani za su taɓa zama daidai? Allah ya ce: "Innama yatadhakkaru ulul albab." Lalle masu tunani su gane bambancin yayi nisa ko ba su taɓa zama daidai ba, su yi ma kama da za su zama daidai ba, su ne kawai mutane masu tsantsan hankali. Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi sallam a cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar yake faɗin cewa: "Fadlul alimi alal abidi ka fadli ala adnakum." Bambancin falalan da ke tsakanin mai ilimi da wanda yake mai yawan ibada amma ba shi da ilimi, manzo Allah ya ce shine kamar falalan da shi yake da shi akan wanda ya fi kowa can ƙasa a cikin al'ummarsa. Kenan tazaran bambancin ba zai misaltu ba. Kenan wannan ya nuna mana akwai matuƙar buƙatar mu mai da hankali a daidai wannan lokaci da 'ya'yanmu suke shirin komawa hutun makaranti, da waɗanda su kuma yanzu ne za su shiga, to mu sa mu mai da hankali akan wannan al'amari, abu ne mai girma a cikin addinin Musulunci. Ya ku bayin Allah, lallai ilimi yana daga cikin mafi girman ayyuka na neman kusanci zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, bayan aikata abin da Allah ya farlanta na ibada irin su azumi, zakka, sallah, hajji da sauransu. To babu wani aiki da zaka kusanci Allah subhanahu wataala da shi mafi falala kamar neman ilimi na addini, wanda kuma ilimi na farko da ya fi zama wajibi mu kwaɗaitu a kai, mu kwaɗaitar da 'ya'yanmu a kai wajen samun sa, shine ilimi na tauhidi, shine ilimi na sanin Allah da kuma sanin addinin Allah. Lallai wai shin wani alkhairi ne da a samu a tare da mutumin da ya zamo ya jahilci waye ya halicce shi, ya jahilci addinin mahaliccinsa, ko da ya kai wani irin mataki ne na ilimi irin na duniya, ko farfeso mutum ya kai a ilimi na duniya, in dai bai san Allah ba, bai san addinin Allah ba, ba wani alkhairi tare da shi. Tsantsan jahili sunansa, baya amsa sunan ilimi ana maganar ilimi akan hidiman addini. Wannan jahili ne shi fituk, ba ruwan Allah da wannan ilimin da yayi, tunda shi bai san Allah ba ko bai san addinin Allah ba. Don haka abin na farko, ilimi da ya fi zama wajibi akan kowa a gare mu shine sanin ilimi na tauhidi, sanin ilimi na addinin Allah jalla wa ala, shine babban abin da yake wajibi akan kowa daga cikin mu. Allah tabaraka wa ta'ala cikin Alqur'ani mai girma ya faɗi cewa: "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Abinda Allah ya umarni a fara sani shine ya ce kowa ya sani cewa lalle fa babu wani abin bauta bisa ka cancanta da gaskiya sai Allah, wanda wannan yake mana ishara zuwa ga ilimi na farko da za mu nema shine ilimi na sanin Allah da ya halicce mu, sannan mu san addinin sa. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin ilimi wanda ya zama wajibi ga al'umma su mai da hankali su tabbatar sun samar da shi, shine dukkan wani ilimi mai amfani wanda al'umma take buƙatan wannan ilimi ɗin, Wanda ya zamo idan har al'umma ta jahilce shi, da ta cutu, za a yaƙe ta, za a cutar da al'ummar musulmi saboda rashin sanin wannan ilimi. To shine ilimin da yake biyowa bayan ilimi na sanin Allah da ilimi na sanin addinin Allah. Wannan shi ma cikin nemansa akwai alkhairi mai yawa, akwai lada mai girma da Allah Maɗaukakin sarki zai bayar. Kenan in kana so ka ƙware a wani ilimi na duniya, to ka fara sanin Allah, ka fara sanin addinin Allah, sai kuma ka zo ka nemi wancan ilimi ka amfanar da kanka, ka zamo garkuwa wa al'umman da kake rayuwa a cikinta. Amma baka san Allah ba, ka san ilimin duniya, to ka yi aikin banza, ka bar wajibi ka kama mustahabbi, da haka ba ruwan Allah da wannan abin da kai. Kamar mutum ne ya yin sallan azahar, ya zo yana yin sallan nafila na bayan sallan azahar, kaga yayi aikin baban giwa, yayi aikin da Allah ba zai saurare shi da wannan irin aiki ba. Ya ku bayin Allah, matsaya ta biyu da ya kamata mu yi nazari a kanta a daidai wannan lokaci da 'ya'yanmu suke shirin komawa makaranti shine lallai mu yi ƙoƙari wajen nuna musu muhimmancin yin ikhlasi, kenan tsarkake niyya a lokacin neman ilimi da kuma lokacin da mutum yake so ya tara wannan ilimi din. Lallai kada ya zamo manufarsu na neman ilimi da mu da 'ya'yanmu ya zamo manufar kawai shine riya da nuna wa mutane mu masu ilimi ne, ko tara ilimi don neman duniya da jin daɗin duniya ɗin ita kanta. Lallai wannan ba manufa ba ce mai kyau ta neman ilimi, domin Allah madaukakin sarki cikin Alƙur'ani mai girma ce mana yayi: "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din." Allah bai umarci bayinsa ba sai don su bauta wa Allah suna masu tsarkake addini don Allah, kuma suna bin miƙaƙƙiyar hanya da ta saba wa dukkanin wata hanya wacce take ta son zuciya. Da haka kenan ana neman ilimi ne da ikhlasi don Allah, don a amfana da wannan ilimi, a amfana da al'umma da wannan ilimi, ba don neman matsayi ko shugabanci ko kuɗi ko yabo ko shura irin na duniya ba. Sannan abu na uku, ya ku bayin Allah, shine wajibi ne sanya tsoron Allah a cikin neman ilimi. Lallai mafi girman hanya na samun ilmomi masu matuƙar yawa shine jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake shine mahaliccin kowa da komai, mallakin kuma kowa da komai. Wajibi ne in mutum yana so ya samu ilimi mai nagarta, mai yawa, mai albarka, to ya sanya tsoron Allah a ciki, domin Allah ta'ala cewa in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Matuƙar kun zama masu jin tsoron Allah, kun kiyaye dokokinsa, Allah ta'ala zai sanya muku rabewa akan kowane al'amari. Kenan duk abin da ya zo gaban ku, Allah zai haska muku ilimin da za ku gano mai kyan da ke cikinsa da abin da yake gurɓatacce a ciki, sai zama kuna tafiya a hanya wacce take miƙaƙƙiya bisa haske daga Allah jalla wa ala. Da haka ya ku bayin Allah, da tsare dokokin Allah ne ake bubbuɗewa bayinsa, Allah yake bubbuɗewa bawansa ƙofofi na ilimi. Sannan kuma da shi ne Allah maɗaukakin sarki yake sanya wa bawa kaifin hankali da kuma kaifin fahimta. Sai kaga Allah yana sauƙaƙe masa ilmomi masu wahalan fahimta, shi ba su da wahala a wajensa, saboda ya sa taƙawa a cikin sha'aninsa na neman ilimi. Sannan ya ku bayin Allah, matsaya ta huɗu shine sanya himma a cikin wannan hanya ta neman ilimi da yin ƙoƙari wajen tara ilimi ɗin. Lalle babu makawa sai an samu himma a lokacin da mutum yake fuskantar wani ƙoƙarin tara ilimi, sannan kuma sai ya yi haƙuri a cikin wannan hanya, sai ya goge, ya daure, ya jure, domin Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin da yake faɗi cikin hadisi shine: "Inna Allaha yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqinahu." Allah madaukakin sarki yana so idan ɗayan ku zai aikata wani aiki ya kyautata aikin. Shine sai yayi, ba yadda za a yi ka kyautata aiki sai ka yi haƙuri, sai ka jure, sai ka daure. To in ka yi wannan har za ka kai ga nasarar samun ilimi. Tun da kana kallon wasu, za a dawo kai ne ake kallo. Tun da kana so ka saurari wasu, za a dawo kai ake so a saurara. Tun da kana neman fatawa a wajen wasu, za a dawo kai ne ake zuwa neman fatawa a wajenka, saboda ka sanya itiƙani a wannan hanya ta neman ilimi. Kenan ka sa haƙuri da juriya da dauriya har sai da ka kai ga gaci a cikin wannan sha'ani na neman ilimi, kamar yadda Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar da hadisi ne hasan. Ya ku bayin Allah, matsaya ta biyar shine lallai ita al'umma tana ginuwa ne bayan tawfiki da Allah madaukakin sarki yake mata, shine tana ginuwa ne akan guduma wanda ‘'ya'yanta suke bata. Kenan guduma wanda ‘'ya'ya mutanen da ke cikin al'umma suke ba wa al'umma bayan taimakon da Allah yake sanya wa al'umman, to gudumawa waɗannan shi yake sa al'umma ta zama al'umman da take amsa sunanta al'umman da har za a yi koyi da ita. Shi sai an sami tsayuwa da dagewar matasa na cikin al'umma kafin al'umma take cin nasara.
Don haka da irin da matasan da suke tasowa cikin al'umma, da su ne ake samu waɗanda suke jagororin da za su tsaya ma wannan al'umma, da su ne ake samu wanda suke tsayuwa su ba da kariya ma wannan addini da muke gadara da shi, kuma da su ne ake samun waɗanda za su tsayu su ba da kariya wa garuruwa da al'umma take rayuwa a ciki. Don haka idan 'ya'yanku masu tasowa kuka tsayu a kansu, kuka yi musu wasilci na gaskiya wajen neman ilimi, to tabbas a kwana a tashi, duk yadda kuke ganin ana cutar da ku, ana ƙwaron ku, an mai da ku saniyan ware, ana ganin ku ba komai ba ne, to sai an dawo kuma ko ake bi ana neman alfarma, saboda kun gina 'ya'yan da za su zo su zama jagorori, ta yadda duk inda za a kawo muku farmaki su za su kare wannan, ta fuskan ilimi, ta fuskan ƙarfi, ta fuskan iko, da duk wata dama da ake so a yi amfani da ita. Idan 'ya'yanku suka samu ilimi, suka san Allah, suka san addini, suka fahimci rayuwa, suka tsayu a kai, to wallahi ba yadda za a iya kada ku. Duk inda aka bullo kuna da waɗanda za su tsaya muku, domin kun yi amfani da yau ɗinku don domin goben ku ta zamo kyakkyawa cikin al'ummar da kuke rayuwa tare da ita. Ya ku bayin Allah, lallai tobali na farko da ya zama wajibi mu sanya wajen ginin al'ummarmu shine mu samar mata da, bayan imaninmu da Allah, shine mu yi ƙoƙari mu tunkuɗewa al'ummar mu jahilci ta hanyar dasa ilimi a cikinta, domin lalle waɗannan 'ya'ya da muke gani a yau su ne shugabannin gobe, su ne zuciyar al'umma nan gaba wanda take harbawa kowane lokaci tana bugawa wajen yaya za a yi al'umma ta ci gaba. Amma in muka kashe su a yau, to mun kashe gabanmu ne. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake faɗin wata magana wanda Imam Bukhari ya fitar da wannan asar nashi, yake faɗi rahimahullahu ta'ala cewa tafaqahu qabla an tusawwadu. Ku yi ƙoƙari ku fahimci addini, ku yi ilimi tun kafin ku zama shugabanni. Kenan duk wani wanda a yau yake ganin shi ba kowa ba ne, wata rana fa zai zama shugaba, ko a gidansa, ko a gidansu, ko a anguwarsu, ko a al'ummarsa, ko wani abu mai kama da haka. A kwana a tashi da shi shugaba ne, ko shugaba ne shugabanci mai faɗi, ko mai shugaba mai taƙaitaccen shugabanci, amma dai wata rana sai ya zama shugaba. To gabanin shugabancin ya zo maka, ka yi ƙoƙari ka yi ilimi. ‘Ya'yanka kafin su kai wannan matakin da nauyi zai zo kansu, yau a ce ka mutu ka bar babban ɗanka da gida, to ka yi ƙoƙari ka ɗora shi akan tafarki na ilimi, ya fahimci ilimi, ya fahimci addini, ya san waye ya halicce shi. To ya lokacin da wannan shugabanci ya zo masa, Allah ta'ala zai taimake shi ya haska masa da wannan haske na ilimi da Allah madaukakin sarki ya bashi. Shi yasa wani malami ya ce ma'anan wannan magana ta Sayyidina Umar radiyallahu anhu shine ku nemi ilimi, ku yi ƙoƙari ku san ilimi matuƙar lokacin kuna yara, tun gabanin ku zo ku zama manya, ku zama shugabanni, manyan mutane wanda ku ake gani za a zo da koke a gare ku ku warware. To kafin wannan nauyin ya zo, ku sami ilimin da in an zo muku da wannan damuwa ɗin za ku iya warware wa al'umma ko kuwa ƴaƴanku ko ƙannanku wannan damuwa da za su zo da shi a gare ku. Sannan kuma tabi'i Urwa ɗan Zubair, Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama ya kuma ƙara yarda da mahaifinsa, yake wata rana ya tara ƴaƴansa, da ya tara su sai ya ce da su: ya ku ƴaƴana, lalle ku nemi ilimi, ku nemi ilimi. Idan yau kuna ganin ku ƙananu ne a cikin mutane, yara ne ƙanana a cikin al'umma, kuna ganin ku ƙanana, to a kwana a tashi za ku zo ku zama ku ne manyan mutane a cikin wasu jama'an na daban. A yau ku yara ne, akwai wasu su ne manyan ku, to nan gaba kuma ku ne manyan, wasu kuma su ne yaran naku. To ku nemi ilimi kafin ku kai wannan lokaci, domin in ba ku yi wannan ba, to za ku yi takaici, baƙin ciki da ƙuncin rayuwa zai ishe ku, domin ko dai ku riƙa jagorantar mutane kuna faɗa ma 'ya'yanku akan kuskure, ko kuma dai ku ce ba ku sani ba, ku zama kun yi abin kunya. Dole ɗayan biyu zai faru: ko dai ku yi sake ku girma da jahilci, ku zo ku riƙa jagorantar mutane, ka zama uba na banza mai ɗora mutane akan ɓarna saboda jahilci, ko kuma ya zama duk abin da ya kamata ka sani ka ɗora yara, duk abin da aka yi sai ka ce ban san wannan ba. Kaga kowanne ne ya zo gare ka dai a lokacin da ka girma, an yi abin kunya kuma an yi hasarar rayuwa. A ce ɗanka ko fatiha ya zo yake karanta ba za ka iya gyara masa ba. In yana alwala ba za ka ce masa a'a, nan ba haka ake wankewa ba. In yana sallah ba za ka ce a'a, ba haka ake tsayon sallah ba, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. Ba za ka iya wannan ba, gashi ka haife shi, an yi abin kunya. Da haka ku yi ƙoƙari ku nema tun kafin irin wannan yanayi ya zo muku, in ji Urwa ya zaunar da 'ya'yansa yake musu wannan wasiya. Ya ku bayin Allah, matsaya ta shida ne ya kamata mu lura da ita a daidai waɗannan kwanaki da muke shirin mu mai da 'ya'yanmu zuwa makarantu bayan hutu ya ƙare saboda shiga sabuwar shekara na darussa a makaranta, shine mu lura Wajen haɗa su da abokai na ƙwarai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama cikin hadisi yake cewa almar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin masoyinsa ne, kenan abokinsa. Da haka falyanzur ahadukum man yukhalil, kowa a cikin ku duba ya ga da wa yake abokantaka. To in yaron ka ƙarami ne, ai ka ga bai da wannan hankalin. Yanzu kai ne shi, kai za ka duba ka ga da wa za ka haɗa shi abokantaka a makaranta, waye ne zama zamil nashi a fagen neman ilimi domin a amfana da ilimin. Kar ka sama masa abokin hira, kar ka sama masa wanda yake kullum yana kallon waya, ba mai son hira da 'yan mata ba, ba mai son kaza ba, ba mai yawan bacci ba. A'a, nema masa yaron da shi ma himma ne a gabansa, damuwarsa karatu, iyayensa damuwarsu ne karatu, ya fahimci abin da ya je nema. To ka kulla alaka tsakaninka da su. Kar ka duba a'a ga wane dan baffansa ne, a'a ga wane ga dangantakan da shi ko ga dangantakan shi da uwarsa. Rabu da wannan dangantakan, dubi waye karatun ne a gabansa, sai ka haɗa shi da ɗanka, ko da akwai wanda ya fi kowa kusanci da ɗan a makaranta. Kai bal hatta a malamai, in za ka haɗa wani malami da ɗanka, kar ka kalli wa me dangantakanka da malamin, kalli menene yanayin malamin, qualities ɗinsa wajen tsayuwa wajen kiyaye amana da ba da ilimi, sai ka haɗa ɗanka da shi. In kai wancan, to ka zama mai ta'assubanci irin na jahiliya da manzon Allah ya faɗa da shi. Ana duba waye ya kamata ne, ba wane ne nawa ba. In kana kallon waye nawa, to da ka zama mutumin banza, kuma da ka cutar da rayuwarka. Ka duba waye ya kamata, waye cancanta. Wannan yana da matuƙar muhimmanci a hali na neman ilimi da ya kamata mu riƙa ɗora 'ya'yanmu akan irin wannan tafarki don su sami ilimi wanda yake mai inganci. Ya ku bayin Allah, lallai shi aboki kamar girgije ne, aboki kamar girgije ne, shi yake kaɗa abokinsa. Yau in ka san ɗanka a nan, idan ka haɗa shi da aboki na kirki, to gobe za ka samu sun kai can. Amma idan ka bar shi ka haɗa shi da abokin banza, to sai ka ga ya karya shi hagu. Maimakon ya kora shi su yi dama duka, sai an gida shi da ka san sun kama ya ɗanka a hanyar dama, yanzu ya dawo shi sun koma hagu. Wannan shine misalin yadda aboki yake ga aboki, kamar da malamai suka faɗi. Da haka suka ce to lalle ya kamata mutum ya yi dubi, ya zaɓa wa ‘'ya'yansa abokai salihai na ƙwarai, waɗanda suke masu ƙoƙari, masu mai da hankali akan ƙoƙari, domin annabin rahama ya ce al'arwahu junudun mujannada, su rayuka kamar runduna ce da ake haɗa ta. Fama ta'arafa minha ikhtalafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. In an samu fahimtar juna za su haɗa kai, in an samu rashin haka kuma shikenan kawai za a samu saɓani. Da haka idan har ɗanka ka haɗa shi da ka bar shi da mutumin banza, to shikenan zai koma zamo mutumin banza, domin za su koma akan tafarki guda ɗaya. Sannan kuma masu hikima suke cewa wai tsuntsu in ya tashi yakan sauka ne akan ƴan uwansa. In shi tsuntsu ya zo yana shawagi a sama, ko da ga tsuntsaye a bishiyan can, ga wasu a can, ga wasu a can, ga wasu a can, yakan duba su tsuntsaye ne irinsa, sai ya je ya sauka a cikin su. To da haka ɗanka ka yi ƙoƙari ya zama na ƙwarai, duk inda yake zai je zauna da na ƙwarai. Amma in kai sake a kansa, to zai je zauna a kan mutanen banza, a cikin mutanen banza, shi ma sai zama ya saje da su, ya zamo mutumin banza lalatacce. Suka ce so nawa ne aka samu mutumin da yake da wata cuta, wani bai da cutar, zamantakewar wancan mai lafiyan da mai cutar, ciwon shi ma ya tsallaka ya same shi. Ba haka yana da matuƙar muhimmanci mu mai da hankali akan wannan. Sannan ya ku bayin Allah, lallai mu sani fa, ya ku iyaye, ɗa na ƙwarai ni'ima ce mai girma, kyauta ce daga Allah subhanahu wata'ala zuwa ga uba da uwa baki ɗaya. Sannan kuma wata alama ce babba wanda take nuna cin nasara da rabauta ga iyaye ɗin. Sannan kuma wannan nasaran zai samu ne in addinin yaro ya kyautatu kuma ya zama mai kyakkyawan tsare dokokin Allah jalla wa ala. Wannan shine abin da ya zama wajibi mai da muhimmanci a kansa cikin sha'anin ƴaƴanmu, shine ya zama sun gina akan aƙida kyakkyawa da kuma addini wanda yake miƙaƙƙe. Sannan ku sani, ya ku bayin Allah, lallai masallatai da kuma gidaje da ɗakuna da ake ba da ilimi a cikin garuruwanmu, lallai idan har muka tsaya muka ba su muhimmanci, muka girmama su, to lallai za mu samu waɗansu ‘ya'ya a cikin al'ummarmu waɗanda suke salihai na ƙwarai, kuma za su zo su taka rawa mai matuƙar muhimmanci wanda za a yi alfahari da su a duniya har ma da lahira. Za a samu ƙarfafuwa a gare su, za a samu haɗuwan kai a tsakaninsu, kuma za su zama al'umma wacce take tunkuɗe wa 'yan uwanta dukkanin wani abu wanda yake na cutarwa. Sannan saƙonmu na ƙarshe, ya ku bayin Allah, saƙo ne zuwa ga su malamai, mazansu da matansu, da suke koyar da 'ya'yanmu a makaranti. Lalle lalle su tuna fa Waɗannan 'ya'ya da muka ɗauko su muka kawo zuwa gare su, su ne sanyin idonmu, su ne mu, su muke kallo a madadinmu. Da haka mun ɗauko su mun ba su su ne a matsayin amana, su yi iyayensu, su yi iya ƙoƙarinsu, su baza dukkanin wata dama da suke da ita wajen ganin sun karan ilmantar da 'ya'yan musulmi ilimi mai inganci. Su yi ƙoƙari su haɗa da kyautatawa da kaiwa makura wajen fahimtar abin da za su faɗa ma yaran, kuma su isar musu da shi a bisa yanayi kyakkyawa. Kada ka ba ma yara ilimi a bisa shakka, ka yi bincike kafin ka zo aji. Ka ba ma yaro ilimi mai ingancin da yake da tushe, ka san ina ka samo shi, ka san masdarin da ka je ka ɗauko ilimin da kake faɗa ma yaron nan masdari ne ingantacce wanda ba zai cutar masa da tunaninsa ba, ba zai cutar masa da addininsa ba. Wannan wajibi ne akan malamai mazansu da matansu. Kada wani malami ko wata malama ta yi sakaci wajen rashin yin bincike da duba darasi kafin ta zo ta ba wa yara, domin wata rana za su ba ma 'ya'yanmu darasin da ya saba wa addininsu, ko su ba su ilimin da ya saba wa hankali da tarbiyya kyakkyawa. To wannan cin amana ne, kuma duk wahalar da suka sha wajen karantar da yaran nan, kar su yi tsammanin Allah zai ba su lada, kuma kar su yi tsammanin sun sauke amana, bar sun ci amana. Da haka wajibin malamai ne, wannan ita ce saƙonmu gare su. Lalle lalle mun ɗauki abin da muka fi ƙauna a rayuwarmu, muke ganin su ne mu, mun kawo gare su, mun ba su amana. To wajibi ne su tabbatar sun ɗora su akan aƙida kyakkyawa, ko da a darasin boko ne. Babu wani abin da za ka yi karantarwa wanda addini baya shiga ciki. Kowane darasi ne, ku tabbatar kun ɗora 'ya'yanmu akan aƙida kyakkyawa, akan tunani kubutaccen tunani salim wanda ya dace da addininmu da al'adarmu da tarbiyyar da ke cikinmu. Sannan kuma ku yi ƙoƙari wajen neman hanyoyi mafi kyau, mafi sauƙi wanda 'ya'yanmu za su samu ilimi, ku sauƙaƙa musu a cikin wannan hanya, domin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbai waɗanda su ne ɗalibansa. Har ta kai ga Mu'awiyah bin Hakam, mun karanta bai wuce sati 2 ko na abu mai kama da haka, mun karanto irin yadda ya bada labarin yadda manzon Allah sallama yake koyar da shi ilimi. Yace kuma haka manzon sallama yake karantar da sahabbai ilimi, ko da sun zo sun yi masa kuskure wajen tambaya, ko a lokacin da yake ba su ilimi. Mu'awiyah ibn Hakam radiyallahu anhu yake faɗin cewa ban ma ra'aytu mu'alliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'aliman minhu. Yace ban ga wani malami kafin manzon Allah sallama da bayan rasul manzon sallama, yace ban ga wani malami wanda ya fi kyautatawa wajen karantarwa ba. Yace ina rantsuwa da Allah, manzon Allah sallama duk tambayoyin da nake masa, har da na wutan da nake yi, bai taɓa min tsawa ba, bai taɓa duka na ba, ko bai taɓa zagi na ba. A yau malamai sun mai da duka ita ce hanya kawai na tarbiyya ma yaro. Yaro a kawo shi makaranta bai wuce shekara 6 ba, kaga malami sai ya ɗaga hannu ya zane shi. Wallahi zalunci ne, wallahi zalunci ne. Abin da yafi girma da aka yadda a doki yaro na farko akai shi ne akan addinin Allah. Amma sai aka ce sai ya kai shekara nawa? Sai ya kai shekara 10. Amma yau ɗan shekara 5 ma ana masa bulala sai bayan shi ya tashi. Wallahi ko Qur'ani kake koya masa ka zalunce shi. Daga shekara 7 yayi ƙasa, shekaru ne na muda'aba. Ana tarbiyyar yaro a wannan lokaci ne wajen ja a jiki da nuna masa abubuwa cikin hikima. Sai ya fara wayo ne tukunna ake fara dukansa. Amma a yau da dukan ake farawa. Sannan duk laifin da yaro zai yi in ba haddi bane, duk wanda ya laifi in ba haddi bane, manzo Allah ce ba a yin bulala sama da 10 in ba a cikin haddi na shari'a ba. A yau ana yi ma yaro bulala sama da 60 a makaranta. Kuma yau ga malamin da yake malamin Qur'ani ne ko na hadisi ko na fiqh ko na tauhidi, a ina ka samu wannan hukuncin? Wani haddi yaro ya keta na shari'a da kake masa wannan dukan? Irin wannan yanayin ya hana yara da yawa karatu, ya kan garin da yara da yawa. Yaro sai ya bar gida bai je makaranta ba ko baya gidansu saboda tsaban duka da azabtar da shi da ake a makaranta. To wallahi wannan zalunci ne, wallahi zalunci ne, da nassoshin shari'a zalunci ne. Da haka wajibi ne mu ɗauki salo kyawawa, mu ɗauki koyi daga manzon Allah sallama da sahabbai da magabata na ƙwarai wajen karantar da yara. Ya ake yi a karantar da yaro ilimi? To ma kullum kana zara ido kana tsawa, ta ina yaron ma har zai samu nutsuwar da zai koyi karatun daga gare ka, bayan kai kuduwa ne a gare shi?
Ba ilimi kawai yaro yake koya a wajen malami ba, ilimi da tarbiyya ne. To kullum kai kenan abokan ƙamƙarira. Yanzu abin da kake nuna ma yaronka shine, yaron da kake koyarwa in ya samu ilimi ya je koyarwa, shi ma haka zai ɗora abusan ƙamƙarira, kullum fuskarsa a murtuke. Wajibi ne mu kan malaman mu canja tarbiyyar mu, mu koma mu ga karantarwa a musulunci, sifofin mai karantarwa a musulunci ya yake, sai mu ɗora a kai, sai ka ga yaran mu suna samun ilimi cikin sauƙi, suna fahimtar abubuwa a ƙanƙanin lokaci. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka cikin wannan shekara da ake fuskanta na ilimi da yaran mu za su koma cikin makaranti. Allah ya ba mu ikon mai da hankali da mai ba da muhimmanci wajen ɗaukan ɗawainiyar karatunsu. Da haka abin da yake wajibi a gare mu shine duk abin da yaro yake da buƙata don ya yi karatu mu samar masa. Ka rabu da damuwa da sai ka riƙe wayan hannu mai tsada, ka rabu da damuwa da sai ka ɗinka yadi mai tsada, ka rabu da damuwa da sai ka mallaki kaza, ka mallaki kaza, a daidai lokacin da baka iya biyan kuɗin makarantar yaronka ba. Wannan rashin tunani ne da rashin hankali. Ka ajiye duk wasu buƙatunka na yau da kullum wanda ba na dole ba. Abin da yake gaban ka yanzu a wannan lokacin, ka yi ƙoƙari ga duk yadda za ka yi ka samar ma yaronka da abin da zai koma makaranta da shi, ya samu nutsuwan karatu, tun daga kuɗin makaranta, abin da zai ci, da kaza da kaza, da littafi da me, ka samar masa da wannan. Shi ne abin da yake gaban ka yanzu. Ba tunanin da kaka aure zan ƙara, a'a, da kaka zan canza mashin, a'a, zan yi kaza. Ga abin da yake wajibi a gare ka wanda kuma hannun jari za ka sa wa kanka, shi ne abin da yake gaban mu. Amma ka ga mutum yana riƙe da wayan 100,000, 80,000, 100,000 kaza, amma ana koyo yaron shi abu daga makaranta akan kuɗin makaranta 1,000, 2,000, 10,000. Wannan wani irin rashin lissafi yake da shi? Wani irin rashin lissafi ne wannan? Wata tsiya wayan da ta maka a daidai lokacin da yaron ka yake fuskantar zama jahili? Wace riba za ka ci da wayan? Ka faɗi ka mutu a sai da ita a walakance. Motan da ka ƙi biyan kuɗin makarantar yaron ka don ka canja ta, in ka mutu gwanjanta za a yi. Ka bar yaro jahili ya yi gwanjanta, ya kashe kuɗin a banza ma abokansa. Da haka ka tsaya ka yi abin da yake mai al'ahammu. Allah إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا يا أرحم الراحمين. اللهم وفق ولاة أمورنا لرضاك وأعنهم على طاعتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ رجال أمننا وجنودنا واحم حدودنا وثغورنا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضاهم وارحم موتاهم وتقبلهم في الشهداء يا أرحم الراحمين. وبارك لمن حضر معنا صلاتنا هذه في علمه وعمره وعمله، وبارك له في بدنه وصحته وعافيته، وبارك له في أهله وولده، وبارك له في ماله ورزقه، واجعله يا ربنا مباركا موفقا مسددا أينما حل أو ارتحل. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.